Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 63. Allah shi kyauta, ta faɗa tana ajiye wayar dan ba inda za ta je neman belinsa. Ta fi son ya ci ubansa da kyau, ya san Allah ɗaya ne lokacin zai yi hankali. Aliya da alamun damuwa ta ce, "Umma, lafiya? Me ya sami yaya Salim ɗin?" Kallon ta ta ce, "Ke kan baki san ciwon kanki ba. To ba zan faɗa ba. Idan zaki natsi ki natsi ki kama kanki, ki fita sabgarsa, ki ji ki ja jikinki, ki nuna masa ke a yanzu ba kya ra'ayinsa, rabuwa kike so ku yi. Wallahi na tabbatar miki zai dawo hayyacinsa." Aliya ta ce, "To Umma, shikenan." Dadi Mustapha suna isowa bayan sallar isha'i ya tafi wajen Karima. Lokacin da ta ji shine ya zo neman ta, cikinta har rawa yake. Ta fito tun kafin ta ƙaraso kusansa ya toshe hancinsa cikin tsawa ya ce, "Don ubanki karki iso min nan, tsaya a nan. Ashe Karima ke karya ce ban sani ba? Bayan shirka har maza kike bi? Ni zaki munafunta ki je waje ki kwaso cikinki ki aika min ɗanki da takardar shaidar kina da ciki? Yaushe rabona da ke? Ko kin ɗauka ni jahili ne? To wallahi idan kika kuskura kika sake danganta ni da haramtaccen cikin nan, sai na ɗaure ki ɗauri mai tsauri wallahi, kin ji na rantse a sarariya." Ya faɗa yana jefa mata takardar result ɗinta. Ya buɗe mota zai shiga, ta riƙe ƙafafunsa tana kuka, ya hankaɗa ta ta faɗi, ya ja motar zai tafi. Karima wani irin kuka take mai tsuma zuciya. Baki ɗaya ta ji ta tsani duniya ba abin da yake cikin ba abin ta tsani duniya da abin da yake cikin ta. Kiran yankan wuƙa ta yi tana kuka ta ce, "Ba zan taɓa yafe maka ba, ka cutar da ni, ka bar min abin kunya, ka saka na yi ban taɓa zina a duniya ba sai a kanka, a kuma ranar da na yi ta bar min abin faɗa a duniya. ‘Ya'yana na gari suna masu tarbiyya, ina baƙin cikin bar musu abin kunya. Da a ce na haifi cikin shege da boka, gwara na mutu na mutu na huta, na rage wa ‘ya'yana takaicin ganima a duniya." Ta ƙarashe maganar tana katse kiran, ta nufi bakin titi tana kuka da jin tsanar kanta. Ji take ta aikata abin da ko Ubangiji ba zai dube ta ba. Bata san Allah shi gafurin rahim ba ne matuƙar ka tuba da kyakkyawar niyya. Yankan wuƙa jin abin da Karima ta faɗa ya saka shi zabura yana faɗin, "Alo, kina ji na? Zubar min da ciki, banda kowa sai cikin, ban taɓa samun haihuwa ba sai a kanki." San bai ba san ta katse kiran ba, kamo hanyar zuwa wajenta yayi bisa tsautsayi sai da ya kusa shigowa gari akan mashin ɗinsa ya gamu da karen hauka. Ya gamu da karen hauka. Tun da yankan wuƙa ya hango karen ya san karen hauka ne, ya ƙara gudun mashin ɗinsa hankalinsa tashe. Dama an ce masa bayan dutsen nan ana zargin akwai karen hauka. Ai duk gudunsa a mashin sai ga karen nan ya sha gabansa yana wani irin haushi na hauka. Ya yi wani irin tsalle ya nufi yankan wuƙa. Cikin saddabarin da yankan wuƙa ya iya ya fara ƙoƙarin yi don ceton kansa, amma ina, dama da Allah ya basa ta lokaci ƙalilan har ta ƙare. A take karen nan ya ruƙunƙumi yankan wuƙa suka zube ƙasa, ya dinga yagonsa da cizonsa yana yaga masa kayansa sai da ya masa zigidir haihuwar uwarsa. Ƙarshen karen nan ya kama 'ya'yan marinan yankan wuƙa duk ya fashe su da haƙoransa. Wayyo! Ya shanye ruwan ciki ya taune kan uwar gayyar. A take yankan wuƙa ya dinga wani irin haushin kare yana fusgar naman fatar hannunsa yana ci, yana son ya miƙe ya kasa ko daga ƙafafunsa saboda karen nan ya cinye masa gabansa. Kawai Allah ne bai ga damar kashe su a yanzu ba. Karima tana isowa bakin titin wata mota Toyota Corolla ta taho da wani irin mugun gudu kawai ta tare ta a guje. Motar ta yi ciki da ita, ta yi sama ta faɗo ƙasa. Motar ta bi ta kanta ta yi mata murzar gyaɗa idan za a cire mata mai. Daidai lokacin Yalwa ta iso wajen, ta ɗora hannu a kai tana kururuwa. Kafin a ankare mai motar ya gudu kamar walƙiya, ba wanda ya gansa. Jama'a suka baibaye Karima da kafaɗarta ta dama tana can wani gefe, hannunta na hagun shi ma ya fita, fuskar ta baka gane ta, jini kaca-kaca. Sai lokacin Yalwa ta lura 'yan hanjinta a waje, alamar dai ta mutu. Cikin mawuyacin hali kuka take tana faɗin, Jama'a ku taimaka min, na shiga uku. Usman suna zaune a falo sun idar da cin abinci kenan. Nadiya na masa hirar Maryam. Zainabu na jin su tana murmushi, sai ga kiran Yalwa. Cikin kuka ta ce, "Usman, ka zo yanzu." Gaban sai yanke ya faɗi ya ce, "Yalwa, lafiya ko momi ce ba lafiya?" Katse kiran ta yi ta miƙe hankalinsa tashi. Zainabu tana tambayarsa da hannunta lafiya. A rikice ce, "Yalwa ta kira ni kamar ba lafiya." Dadi ya kalle sa bai ce komai ba, ya mai da hankalinsa akan takardun gabansa. Nadiya ta miƙe ta ce, "Yaya, zan bi ka." Da hannu ya fito ta yana faɗin, "Dad, zan fita can gidan su momi." "Okay, sai kun dawo, ka yi tukin cikin natsuwa fa." Zainabu ta kalle shi bata yi magana ba dai. "Mai zi, kina da magana ne?" Kusansa da matso tana kwantar da kanta kafaɗarsa, kanta ta shafa ya ce, "Ki nutsu, ba komai, kar ki damar min kanki, okay?" Kai ta jinjina masa. Lokacin da su Usman suka isa asibitin da aka kai Karima don a ajiye gawar kafin gobe a gama bincike a basu. Nadiya su ma ta yi. Usman kamar ƙaramin yaro yake kuka, yana jin tausayin mahaifiyarsa, ga ciwon jin an nemi wanda ya kaɗe ta an rasa. Da lokacin da Usman ya dawo da Nadiya gida bayan ta farfaɗo tana kuka, ya faɗa masa mutuwar Karima, sai da ya jijjiga. Ya tausaya ma mutuwar da cikin wannan halin da take ciki, sai ya fara zargin ko abin da ya je ya mata ne ya sa ta kashe kanta, to zai amshi ɗan da ba nashi ba. Zainabu kuka sosai take da hawaye, ta ki tausayi take tausayin Nadiya da Usman ba kaɗan ba. Washe gari da misalin ƙarfe 10 aka tattara Karima aka kai ta gidan da na gaskiya, daga ita sai halinta. Dadi ana dawowa daga jana'iza bai fi awa ɗaya ba ya tafi saboda yana da uzuri. Har yanzu Nadiya kuka take. Zainabu ta matsa akan Nadi ya faɗa wa Shatima su kai su zo yaƙi. A can Dutse misalin 11 na safe su an gama shirin tafiya, sai rikici take mamami akan za ta yi missing ɗinta. Anta Aisha na musu dariya. Shatima ne ya sauko daga upstairs yana amsa waya cikin natsuwarsa, sanye yake da wani fitinannen ɗanyen boyel fari mai shegen kyau. Kairi ya kalli tana jikin Mami tana mata magana a shagwabe. Kamshinsa ya saka ta ɗago kanta. An yi rashin sa'a, yanzu ba su yake kallo ba. Idanunsa ƙasa yana magana yana takowa a nutse. Mami ta kafa masa idanu tana murmushi a nutse. Aisha ta ce, "Abdallah, za mu makara fa fi sabilillahi." Murmushi mai taushi ya sauke yana katse wayar, ya iso falon yana zama idanunsa akan Mami ya ce, "Sweetheart, tashi ki shirya, za mu je Gumel shaf shaf mu dawo kafin la'asar. Mahaifiyarsu Usman Allah ya mata rasuwa jiya." Mami tana riƙe da hannun Kairi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma har Kairi ko daga can sai su wuce." Aisha ta ce, "Wa ni wallahi ba zan je ba, sai dai na wuce da kayan baby daga can ku tura ta. Wallahi ba zan je ba." Shatima ya miƙe ya dawo kusan ta ya zauna yana kama hannayenta ya ce, "Calm down aunty, ba wai dama da ke za a je ba, ki yi haƙuri ki tafi yanzu da dukkan kayan baby. Insha Allah zan tura miki ita ta jirgi nan da kwana 3. Za mu bar ta ta zauna kwana 2 can saboda yan uwanta za su ji daɗi idan an yi kwana 3. Zan tura Malik ya ɗauko ta, sai na turo ta a jirgi." Ok. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yawa, yanzu na ji batu. Ina jiran Allah ya kai mu gatan." Gatan Shatima yana murmushi ce, "Amin my aunty, godiya muke." Mami ta ce, "Mun gode aunty, Allah ya ƙara girma, Allah ya sauke ki lafiya. Bari na shiga na shirya." Aunty Aisha ta ce, "Amin, bari na je, direba na jira na kuma. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya." Kai da ta saki mami ta kama hannun Aunty Aisha ta ce, "Amin momi, bari na raka ki mota." Ta amshi ledar hannunta mai ruwan Zamzam da turaruka da mami ta haɗa mata tsarabar da ta riƙe suka tafi hanyar falon. Shatima na sake musu da take musu baya yana amsa waya da aka kira sa. Mami bata ankare ba tana magana da nurse ɗin nan. Ta ji Kaira a jikinta ta rungume ta tana faɗin, "I miss you, sweet mami." Mami cike da farin ciki. Kaira ta saka hannunta ta rungume ta tana faɗin, "A baby, yanzu kika shigo ne? Ina daddyn naki? Kina mura sosai har muryar ki ya canza haka, kin sha magani ko?" Ta mata tambayar tana kawar da damar da take ji saboda baki ɗaya kai da jikinta bala'in ƙamshin Shatima yake. Alamun sun yi ta cakumar junansu da yatsa kai da ta nuna mata bakin spices ta ɗora da cewa, "Har asibiti muka je da safe a can Gumel, na ji sauƙi mami." Motar da ya fi so cikin motocinsa ta hango, sam bata lura ba, hankali yake gani. Murmushi ta yi tana kama hannun Kaira ta ce, "Ban lura ba baby, mu je na gaisa da shi asibitin Dr. Samba zan je, muna da meeting tun safe, muna da meeting tun 3 cif aka fara, akwai wacce ta ɓata lokaci a duba ta, shi yasa Sai yanzu na samu zan fita. Sannu baby, baki iya, sannu baby, baki iya mura ba ko dai mu je na yi miki allura? Kai da ta shiga fuska ta ce, ni dai mami zan bi gidan Allah, an jima fa zan tafi, ba mu yi sallama ba. A'a, ba na son allura. Mami tana yar dariya ta ce, ki haƙuri baby, ban san iya daɗewar da za mu yi ba a can, kan lokacin da biyar ke yi muna can. Kai da ta ja bakinta ta tsuke irin ta yi fushi ɗin nan. Duk inda suka girma gaishe da mami ake, tana amsawa fuska a sake. Tun kafin su ƙaraso ya buɗe motar yana kallon su, zuciyarsa na wani irin sanyi, ji yake duk duniya ya fi maza samun matan da suka haɗa komai, ga ilimi, natsuwa, tarbiyya, sanin darajar ɗan adam, tausayin na ƙasa da su. Mami murmushi akan fuskar ta ce, hello mai amo, ya kake? Ta ƙarashe maganar tana tsayawa jikin motar tare da ɗora hannunta akan nasa. Kissing ɗin hannunta yayi yana shafa jan ƙunshin da baya rabo da hannunta. A tausashe cikin murya mai daɗin sauraro ya ce, sweetheart, ya gajiya? To ku shigo mu wuce. Ya dai na ga baby tana gama fuska, kun yi rigima ne? Me aka yi kuma? Mami ta dariya tana murza tafin hannunsa ƙasa ƙasa ta ce, kawai fa sai mun je wajen meeting da ita, bayan ta san tafiya gabanta, duk da ba wani abu za ta je ta ɗauka ba gida, amma za mu ja lokaci sosai. Mai amma baby, ki haƙuri, shigo ku tafi, zan iso ki Abuja na miki kwana 2, ina ce rigimar ya ƙare. Kaidi tana makale da mami ta ɗaga kanta tare da cewa, don Allah mami ki zo kin ji? Mami ta ce, insha Allah baby, oya shiga ku wuce gida ki ci abinci, sai na zo, ka kula min da kanka, I love you. Fuskar ta ya shafa yana jan dogon hancin da ya ce, love you too, ki kula min da kanki da baby na, ki driving da natsuwa, ko ki shigo na sauke ki please, sai Lawan ya zo ya tafi da motar. Idan kun gama za mu zo da Malik mu ɗauke ki. Mami ta matsa tana kama hannun Kairi ta shiga ta zauna tana yar dariya ta ce, zan yi komai yadda ka ce bi amo, ka je kai a ɓata lokaci please baby. Bye baby, sai na zo ko? Kairi tana matsar kwalla ta ce, mama na, mami na, zan yi kewar kike da baby. Mami ta ce, mutum dai sai ya yi halin me na kukan, Allah ya sauke min ke lafiya, ki shiru, bye. Ta faɗa tana rufe musu motar ta nufi motar ta. Nurse na biye da ita. Shatima ya ma motar ki ya ja a nutse yana kallon Kairi ya ce, yi shiru baby, yi shiru bebin Ruhi. Ƙara sautin kukan ta tana haɗa kai da gwiwa, hannunsa ɗaya ya sanya ya kamo ta yana kwantar da ita a ƙirjinsa yana shafa bayanta a nutse ce, to ya isa, baki da lafiya kina son ɗaga min hankali ne baby, right? Fuskar ta ta cusa ƙirjinsa tana yin shiru, ta sanya hannayenta ta zagaye bayansa tana sauke ajiyar zuciya. Shatima ya murmusa yana driving ɗinsa a nutse yana jin tana sauke ajiyar zuciya a jejjere, da hannunsa ɗaya yake driving, ɗaya yana shafa bayanta. Suna zuwa gida ana kiran sallar la'asar, alwala yayi nan ƙasa ya fito yana kallon Kairi ta naɗe a kujera tana rawar sanyi. Ya rabbi, bebin Ruhi me kuma? Kallon shi ta yi, kallonsa ta yi, hancinta na tararo majina tana hawaye ta ce, daddy, Ruhi na zazzaɓi. Zama ya gefen kujerar ya kamo ta zuwa jikinsa ya zira hannunsa kasan wuyanta, zafi rau ta kankame shi tana rawar sanyi. Astaghfirullah. Ya farta a hankali yana zura hannunsa cikin rigarta yana shafo cikinta, zafi rau. Ɗaukar ta yi kamar yar tsana ya nufi upstairs da ita. Ɗakin da ya kai ta ya kwantar ya lulluɓe ta da bargo yana shafa kanta ya ce, bari na yi sallah na zo sai na miki wanka da ruwan zafi, ki ci abinci ki sha magani, mu gani idan bai sauka ba gaskiya yau ba za ki tafiyar nan ba baby. Ya faɗa yana juyawa zai fita. Ta kamo hannunsa tana shashshekar kuka, mai baby, ba inda zan tafi na barki, in sallah kawai zan yana dawo yanzu. Ki haƙuri, na fi ki jin zafin ciwon da yake jikinki. Idanunta da laushi tana son ke numfashi. Dukawa ya yi sumbaci goshinta da lips ɗinta yana goge mata majinar da take zubowa irin mai ruwan nan. Ya juya ya fita a natse ya yi sallarsa a masallaci don baya haɗa ibadarsa da komai a duniya. Ana kammalawa bayan ya yi addu'o'insa kamar yadda ya saba ya fito da ya dawo gida. Ruwa mai ɗumi sosai ya haɗa ya zo ya ɗauke ta kamar baby ya shiga ban ɗaki da ita. A natse fara cire mata kayan jikinta. Rike sa dai cikin masifaffiyar kunya da ke faɗin, daddy, ka bar ni zan iya da kaina please. Bana bari ba baby, baki ga halin da kike ciki ba. Zan ƙyale ki da kanki, wani taimakon zaki ba kanki a yanzu baby?
Ya faɗa lokacin da yake ƙarasa cire mata komai na jikinta, yana sanyawa kansa jarumta da haƙuri. Ya saka ta cikin ruwan ɗumin yana zuba mata ruwan, idanunta ta rumtse saboda azabar kunyar da take ji. A natse ya wanke ta tas, ya naɗo ta cikin tawul ya fito da ita. Mai ya shafa mata, ya shirya ta cikin kaya masu kauri na sanyi, ya ɗora mata after dress, ya yane mata kanta da mayafi mai kauri. Rufaffen tsadaddan takalmi na mata ya bata ta saka. Tun da ya fara shirya ta take hawaye tana kallon sa kamar za ta haɗe shi don son sa da ƙaunarsa. Yana idarwa ta afka jikinsa tana fashewa da kuka ta ce, "I love you, my Ruhi, ina son ka ba adadi, sweet daddy da." Murmushi yana ɗago kanta ya sumbaci hancinta yana lashe hawayen ya ce, "Idan kina son farin ciki na, karki kuma kuka, ba na so. Ngo. Kin sani bebin Ruhi da okay." Kai ta jinjina tana kallon su tare da wasa da lips ɗinsa da yatsunta biyu. Kansa ya matso yana rankwafo daidai saitin fuskarta. Masu sauraro, ma kashi na gaba.